Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da ɓata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Jama'a barkanmu da warhaka. Ina mai alfaharin gabatar muku da kayan kamfanin Rufaida Drinks kamar su yogurt da fura da ice cream da pizza da shawarma da kuma burger. Sannan kuma muna da biredi mai laushin gaske. Yogurt ɗinmu na ɗauke da ɗanɗano kala-kala, ma'ana flavors. Muna da banana, muna da coconut, muna da strawberry, sannan muna da vanilla, kuma muna da wanda babu siga a ciki. Rufaida Drinks ga daɗi, ga tsafta, kuma gashi yana sa annashuwa.
Ga kuma ruwa na kamfanin Rufaida Drinks, Rufaida Premium Water. Kamfanin Rufaida Drinks waɗanda suka saba gwangwaje ku da kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Yanzu haka sun kawo muku ruwan sha na table water tsaftatacce, Rufaida Premium Table Water. Akwai su a mazubai manya, matsakaita da kuma ƙanana domin yara 'yan makaranta. Ana samun shi a manya da kuma ƙananan shaguna a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Rufaida Premium Water mafi mishkila.
To kamar da yadda kowa ya riga ya sani, muna da irin kalan ƙa'idodinmu, ko ba haka ba? Kuma a shekaran jiya na riga na yi irin wayannan bayanai da sauransu, ko ba haka ba ne ba? Duk wanda muka kama da ire-iren wayannan laifuka kuma gaskiyar magana ba zai ji daɗi ba. To ya kamata a kiyaye. Ina fata an gane. Kai, ina za ka?
Zan zauna nisa.
Wa gaya ma sai lokacin da ka ga dama za ka shigo min aji, ba lokacin da na saba?
Hamsa, wallahi na je tasha ne karɓar saƙo.
To sai ka tattara ka koma can tashan su karantar da kai, amma ba a nan ba.
I'm sorry, sir.
Sorry for yourself. Walk out! So ina fatan kowa fahimci me nake faɗa ko?
Hello? Na samu lecture sai dai ban samu zama ba. Wallahi malamin ne ya kore ni. No, ni fa ba abin da zai bata min rai yau fa. Saboda kin riga kin lulluɓe min rayuwata da farin ciki. Me zai bata min rai? Eh, ai kin san lokacin da suke tashi ai. Oh, okay. All right. Okay.
Ina ƙawarki kuwa?
Wallahi tana kwance ba ta da lafiya.
Za ta kashe kanta a banza in dai akan wannan gayan ne.
Mima kenan. Kin san dama dole za ta sha wahala, amma a hankali za ta haƙura insha Allah.
Ya kamata dai.
Kin ga ni bari zan jira Umar ya fito daga lecture sai mu wuce.
Allah sa shi ma kadda yi miki yanda abokinsa ya yi.
Ai bana zira jiki da yawa. Idan kuwa na ga ya ɗauko zai yi min, kawai zan kaɗa kaina ne in tafi har Allah ya kawo min wani.
Kin yi kyakkyawan tunani. Ni bara na wuce.
To ba matsala.
Sai kina nan.
Ka fito?
Na fito. Yau wani ce wani asibiti ne aka kwantar da Sumayya, ina son je in duba ta.
Kai, bana ji an kwantar da ita.
Okay.
Yawwa, mu je ka kai ni kasuwa, zan sayi wani abu.
Kasuwa me kuma zaki a kasuwa?
Wallahi Sumayya ce ta bani sako wani saya mata waya.
Amma dai kin san dai yanzu an tsaurara dokar goyo ko? Sai dai mu je a cikin adaidaita sahu.
Ba matsala ai.
To shikenan, yanzu abin da za a yi, bari in ba wani mashin ina tafi da shi, sai ma mashin mu tafi ko? Ya aka yi?
Ah,
Ka tafi tasha ya maka lecture.
Kai dai ka bari, wallahi lecture mutumin nan ba ta mun daɗi kwata-kwata.
Ya aka yi?
Ya ake ciki?
Alhamdulillah.
Mota ta zo fa.
Serious?
Ah, da ba ka ɗauka ƙarya nake ba? Eh?
Ai ban ɗauka da gaske ba ne.
To yanzu kuma sai ka sauƙi. Gashi? Hau? Hau ka ɗana.
Ba na buƙata. Saboda yadda aka samu wata ne bai mun ba. Ne maka barna kuma ina fatan Ubangiji Allah ya tsare.
Irin wannan magana da kake Umar bai kamata ba. Bai kamata ba kawai saboda mun rabu da yaren nan. Sannan kai takin sa ɗinta.
Ba site ɗinsa na ɗauka ba. Na ɗauki site ɗin gaskiya ne. Ko su mai ce taimaka abin da kai mata. Wallahi ba zan koyi mata magana ba. Ka ne mai kyamar abin ki. Ina fatan ka gane.
Umar, ina son ka san da cewa babu abin da za ka gaya mun ko wani ka zai gaya mun da zai sa in rabu da Laila. Saboda kawai ka tsaya a more rayuwar nan da kai. Please.
Ba na buƙata. Kamar rayuwa kai kaɗai. Sai na shigo.
Labarina, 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 labarina. Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Za na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka. Dama labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
San da dawowa.
Yawwa sanu, ya aka yi?
Noma wallahi, ya naga fuskan ka a washe kuma ya daidaita ko?
Da me ya ɓaci?
A malam, kaga jiya fa ba haka na ganka ba. In ma baka gaya min ba yanzu, nan gaba ka gaya min.
Ba matsala, ina mama?
Tana ciki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mama sannu.
Yawa sannu, ka dawo?
Na dawo wallahi.
To ya aikin?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Dama ina son in wata magana da ke mai muhimmanci sosai.
To, ina sauraron ka.
Kin san Alhaji Abdulkadir ɗan Adamu?
Kwarai da gaske, Alhaji Abdulkadir ɗan Adamu waye bai san shi ba a garin nan.
Yawwa. Akwai yarsa da muke makaranta ɗaya da ita, sunanta Laila. So kawai sai Allah haɗa jina da ita. Muna mutunci da ita sosai, domin duk wasu 'yan lalura kuɗi ta kan ɗauke mu. Ina tare da ita sai ta ce in raka ta wani wuri. Ba mu zame ko ina ba sai gurin da ake sai da motoci. Sai ta nuna min wata mota wai ta saya min.
Mota? Sukutun da guda?
Wallahi mama.
Mota fa ka ce?
Wallahi ga ta can ƙofar gida ma.
Ita da kanta ta saya maka mota ba ubanta ba?
Ita da kanta wallahi. Ai yar gata ce sosai. Sannan kuma mahaifinta yana sakan mata kuɗi yadda ya kamata. Ita kuma tana kashe su yadda ya kamata domin ba a samu ta cikin harkokin bushasha. Kin ga wallahi mama duk ƙawayenta talakawa ne, sannan ita ke ɗaukar nauyin karatunsu da dukkan wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsu. Wallahi mama tana da kirki ne sosai.
Yana da kyau. Ai shaidan arziki shine ba shaidan tsiya ba.
Na gaya mata idan na zo gida da motar ba ma ke kina da buƙatar ƙarin bayani. Su za su zo ta miki bayani kuma za su zo ta gaishe ki.
Ai wannan baƙuwar tarba ce.
Sai dai akwai matsala.
Na me fa?
Na lura da cewa kamar tana sona.
Ah, to ai ba komai. Wannan ta soka shine matsala?
Wai saboda Murja.
In dai Murja ce, rabu da Murja. Abin da kake tunanin zai faru, ba zai faru ba. Sawun giwa ya take na raƙumi. Kaga wannan?
Shikenan tunda kin ce haka ne.
Labarina, labarina.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci da kuma magunguna na gargajiya, wato Alhikima Medicine. Ina farin cikin sanar da al'umma wannan cibiya ta Alhikima tana ci gaba da buɗe sabon rassanta a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin ƙara kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Muna farin cikin gabatarwa da al'ummar jihar Yobe ofis ɗinmu da yake cikin garin Damaturu a nan Nayi Nawa Bypass, titin Alimarami, inda in ka ziyarci wannan ofis za ka samu ingantaccen magunguna na Alhikima insha Allahu Rabbi. Ko kuma a cikin garin Potiskum a nan layin Jujun Osi, nan ma muna da reshe na Alhikima, inda idan ka ziyarce mu za ka samu magunguna kowanne kake buƙata da izinin Ubangiji. Haka ina farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, mutanen cikin garin Difa, wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a nan cikin garin Difa, a nan Shato kusa da Biro Barka jikin CRX a nan cikin garin Difa insha Allahu Rabbi a jamhuriyar Nijar. Haka mutanen da suke cikin garin Damagaram za su same mu a cikin garin Zandar a nan Share Zamna kusa da masallacin Alhaji Mamman Mai Zare. Cibiyar Alhikima tana buɗe-buɗen rassanta ne domin al'umma kuma masoyanta masu buƙatar magunguna a dinga kusanto musu da cibiyar Alhikima kusa da su. Amma ku sani kar wani ya zo yana muku tallan magani a mota da sunan Alhikima. Kar ku karɓi magani a hannun kowa in ba biro ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ofis ɗinmu kuka je ba, ko kuma in ba ni kuka gani da kaina ba. In kuna kokwanto ko kuna shakka, ku kira lambobin wayar mu kai tsaye domin samun ingantaccen magungunan mu. Kuma duk mutumin da muka kama yana yaudarar mutane, da izinin Allah za mu kwata wa mutane haƙƙinsu ta hanyar shari'a. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara farin ciki yadda kuke kiran mu kuke mana godiya akan magungunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga coconut da strawberry.
Rufaida banana, Rufaida vanilla, ga kuma na yara. To Hajjaji fa firij fa ya ɗau sahu. Kayayyakin Rufaida ga su nan babu abin da babu, ga kuma biredi.
Ga biredi nan fa ya haɗu, ka yi babbar mantuwa.
Mantuwa kuma Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
A kayayyakin na Rufaida?
Ban ga Rufaida table water ba, ina yake?
Inna lillahi.
Ai rayuwar duniya sai da ruwa, ruwa kuma irin na Rufaida.
Hajiya aike. Kin gan shi. Rufaida Premium Table Water. Na zagaya yawo ƙasa-ƙasa, na sha ruwa iri-iri, amma tun da nake ban taɓa jin ruwa mai daɗi irin na Rufaida ba. Ruwan Zamzam kadai ya fi na Rufaida daɗi.
Ɗan Audu kenan, ka faɗi gaskiya. Ba na taɓa rabo da ruwan Rufaida a gidana, saboda baƙi na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan Rufaida. Alhamdulillahi, ruwa shine rayuwa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi.
Gaskiya wayan nan ta yi kyau. Yaushe za mu je in yi rajistar layi?
Kin ga yanzu ki bari ki ƙara samun sauƙi tukunna. Dan ma na ga abin ya zo da sauƙi ba su baki gado a asibiti ba.
Gaskiya ne, in dai na fita school gobe sai in yi rajistan a can.
To Allah ya kai mu. Yanzu kin ga da Umar muka zo, mu je ku gaisa.
Ok. To ba komai ai.
Ko in ce mishi ya shigo ne?
A'a, mu je ɗin dai kawai.
Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, dama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina.
Sannu Sumayya, jikin?
Da sauƙi.
Allah ƙara sauƙi.
Amin. Yanzu Umar shikenan na daina ganin Mahmud a ƙofar gidan nan kenan.
To, ba zan iya cewa komai akan wannan maganar ba, saboda Mahmud ya mun bazata.
Yanzu Umar babu abin da zaka iya yi? Na kasa barin kaina in haƙura.
Wallahi Sumayya, idan kina wannan magana bata min rai kike yi. Ke shashasha ce. Ya kamata fa a ce kin san Mahmud ya riga ya tafi, ba zai dawo ba fa. Saboda a halin da ake ciki yanzu ta riga ta saya wa Mahmud mota.
Mota?
Ƙwarai kuwa, idan kuwa kina tunanin Mahmud zai dawo, to kina yaudaran kanki ne.
Yanzu Umar, Mahmud bai yi tunanin inda mota ta fi soyayyan nan daraja ba da ni zan riga shi samun motar nan?
To, ni ma dai abin da na faɗa masa kenan.
Haba Umar, me yasa Mahmud ba zai yi tunanin ba zan taɓa ɗaukan wani abu a duniyan nan fiye da shi ba?
Ba Umar ne yake da wannan amsan ba, ni nake da wannan amsan. Kina zira jiki da yawa a cikin soyayya. Waye ya gaya miki har yanzu ana irin soyayyan da da muke karantawa a cikin littafi na cewa idan ba kai ba sai rijiya? Idan ana soyayya fa yanzu ɗan yatsa ake sakawa. Saboda idan kika sa yatsan, idan aka guntule miki ya zama yatsa ɗaya kawai kika rasa. Amma idan kika zura wuya, idan aka guntule miki waya fa mutuwa zaki yi. Soyayya ɗaya ake zura wa wuya, shine a ce kina gidan mijinki. To idan kika zura wuya a nan ko an guntule miki baki yi asara ba. Kin mutu ne kina bauta. Dan Allah dan Annabi Sumayya, ina so yanzu ki waye.
Duk maganan nan da kika faɗa zai iya zama gaskiya, amma yanzu ba lokacinsu ba ne, lokacinsu ya riga ya wuce a baya.
Daɗin ma na faɗa miki ɗauka ne baki ba.
Umar, dan Allah ka taimaka min ka dawo min da Mahmud, in baka ba wani abu zai iya samu na.
Babu abin da zai same ki.
Kina so ki ce min ni kin fi ni sanin kaina ne?
Ban fi ki sanin kanki ba.
Wai Ruƙayya, me isa ke zaƙewa a cikin al'amuran mutane kina nuna kin fi sani ne? Dan me ke musu ita akan abin da ita take ji a cikin ranta?
Ba zagewa nake yi ba. Ina amfani ne da abun nan da ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska.
Umar, dan Allah ka taimake ni ka roƙe shi. Na san za a iya gyara abin da ya ɓaci.
Ba damuwa, zan yi ƙoƙari wannan karan, amma wannan shine karo na ƙarshe.
Na gode.
Gaskiya motar nan taka ta haɗu. Ni kaina ina son canza mota.
Ka daɗe kana faɗa. Ni gashi har na har haɗa na siya. Saura kai.
Kai Mahmud. Gaskiyar magana wannan mota ina ga Laila ce ta sai ma ita.
Eh to, in dai directly kake magana kayi kuskure. In kuma indirectly ne kayi gaskiya. Saboda rabin kuɗin nan daga wurinta suka fito. Sauran kuma daga gare ni suka fito.
Amma nawa ka sai motar ne?
1.3 na siya, kaga wajen 450,000 daga wurina suka fito kenan.
Amma ai da ka gaya wa Laila gani da ta ba gudunmawa.
Eh, zan gaya mata. Amma dama na yi tunanin sai bayan na siya sannan zan gaya mata.
Ni dai gaskiya zan gaya mata. In ce ta cika mun canza mota.
Ya kamata gaya mata. Saboda na imani za ta canza maka. Kai kaɗa kana sanya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kwamishinar mata?
Ah, ta tashi daga na kuɗin ne kuma?
To ai kwamishinar mata ce kuma da kuɗi ba. Duk ita kadai.
Tali an ce an miki rasuwa ko? Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin, Excellency.
Na gode.
My champion.
No?
Mu je na ga motar ta.
Okay. Oh, mu je?
A'a. Muhammad, mota kai kuma? To Allah ya sanya alkhairi.
Mayaudari maci amana, wa ya rubuta wannan a motarka?
Wallahi ban san kowa ya rubuta ba. Ni ma abin ya bani mamaki sosai. Amma kamar ina tunanin hasada wani ce kawai ta motsa.
Wannan ba magana ba ne na hasada. Magana ne daga wurin wacce aka yaudara zuwa ga wanda ya yaudare ta. Magana ne daga wurin wadda aka ci amananta zuwa wurin wanda ya ci amananta. Wannan magana tana nuni da cewa kana da budurwa a makarantar nan ka ɓoye mu. Kuma ta yi amfani da wannan damar ne ta mai da martani.
Wallahi ban da budurwa, da ina da ita zan gaya miki ai ko?
Ba zan taɓa yarda da wannan magana. Saboda babu yanda za a yi haka kawai a zo a rubuta wannan a motarka.
Wa inna ilaihi raji'un.
Bai kamata ki ɗauki al'amarin fiye da zafin da kika ɗauka ba. In har yana tare da wata, to yanzu ya barta, Mahmud yake yi. Kuma abin da muka gani shine tabbacin shaida. Kila tana tare da shi ne, shi baya tare da ita. Kowace ce ta zaɓi yin haka ne a mazaunin martani. Bai kamata ki tunanin Mahmud ba shi da wacce take son sa ba. Duk saurayin da ya ja hankalinki, to lallai zai ja hankalin wata. Kawai abin da ya kamata, ki ƙoƙarin damƙe Mahmud a hannunki domin ya kauce ga barazanar 'yan mata.
In dai har yana da wata yarinya, yayi dumping ɗinta saboda ni, that means ni ma wata rana zai yi dumping ɗina ya bi wata kenan.
Ke, excuse me. Zan yadda kowa ma zai iya barin wata akan ki. Amma ba wai ya bar ki akan wata ba, kin gane? Ki duba mana Safwan. Ke fa kika bar shi because he is womanizer. Ke kika bar shi. Yana ta bin ki saboda kin same shi yana neman mata, yana mu'amala da mata a cikin su. So, just kar ma ki fara irin waɗannan maganganu, ki ga wahalan da ya sha a kanki. Kika bar shi. So you are the high top. Kin gane ai.
Laila, ya kamata ki tsaki ji gaskiyar magana daga gare ni. Domin na san abubuwan da suka faru tun daga farko, babu abin da ba a tattauna shi tare da ni ba. Akwai wata yarinya take tare da Mahmud, wanda ita ko da yaushe ɗauka take son ta yake, amma shi yana ɗauka ta a matsayin wanda suke zumunci kawai. Lokacin da yake ba da labarin ki a guru, shine lokacin da ita ta bayyana masa matsayin da yake cikin zuciyarta dangane da shi. Amsar da ya bata shine, na taɓa furta ina son ki, ina son ki, ko na ce ina son ki. Wannan kalmomi su ne abin da suka fusata, suka bata haushi har ta aikata wannan abin da ke kallo. Ki tunani da kanki, babu ta yadda za a haɗa kai da ni domin a cutar da ki. Domin a dalilin ki na san Mahmud, kuma iya sani na Mahmud baya da wata budurwa idan ba ke ba. Ke ce Mahmud, ke kaɗai ke da ita.
Kin dai ji ko? Ni ma dai haka na gani. Dan Mahmud ya bar wata a kanki wata matsala ce? Ai ba matsala ba ce, dan ke kika yi winning. So what?
It's okay. In dai ka tabbatar da abin da kake faɗi.
Abin da na sani shi na gaya miki. Shi kaɗai ne abin da na sani kuma na gani.
Ai gashi nan ma ya zo.
Abun kuma har kun shirya ne ba ɗan jan ido?
Hankali na ya tashi. Ana zaci kana da wata budurwa ne ka ɓoye mu.
Ina son ki san da cewa ba zan taɓa rufar ki a cikin kowane irin al'amari ba. Kuma ki sani na ɗauke ki a matsayin mace mai kyan zuciya. Idan mutum ya miki laifi, ya zo ya same ki ya miki bayani, to kina fahimta kuma ki haƙura. Saboda tun lokacin da kika tambaye ni in ina da wata budurwa, da na gaya miki in ina da ita. Yanzu idan kika sani ba za ki fahimci cewa na miki munafunci ba.
Gaskiya ne.
Ina son ki san da cewa ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ba zan taɓa cin amanar ki ba, kuma ba zan taɓa barin wani dalili ya sa in ci amanar ki ba. Saboda irin alkhairin da kike mun, da alkhairin da kike wa mutanen da kike tare da su, da waɗanda suka biyo ta hanyar mutanen da kika sani, kike musu alkhairi, ta yaya zan bari in munafunce ki?
Haka ne. Na yarda. Kuma Excellency ya mun bayanin yarinya. Na gamsu da maganan. Kuma na fahimta. Kawai dai Allah dai ya tsare na gaba gaskiya.
Amin.
And kuma ina son kasancewa mu'amala in za ka yi da wata ko ma wace iri ce, za ka sa ni cikin mawuyacin hali. Saboda ina matsanancin son ka. Kuma ni mace ce gaskiya mai matsanancin kishi. I'm the very jealous type, so you have to be very careful.
Kar ki damu. In dai ni ne ba zan ƙare miki wani abu da ya shafi na laifi ba.
Promise?
I promise.
Labarina, Labarina.
Hajiya Sumayya kenan. Na san ai yanzu kin gaskata ni ko?
Gaskiya yanzu ban san menene gaskiya da abin da ba gaskiya ba.
Kaina ya kulle.
Ke kika ɗora wa kanki da kanki. Abin da biki sani ba game da maza, maza mugun arha suke yi. Da za ki cire Mahmud daga cikin zuciyarki, da kin zaɓi wanda ya fi shi. Ki cire dattin da ya sa miki a cikinta.
Wannan shine huɗuban da nake mata, amma ta ƙi ta cire zuciyarta. A ko da yaushe ba ta da wani aiki sai na tunanin Mahmud. Ni fa bari in gaya muku, kun ga ɗa namiji tamkar sinƙen sakace na ɗauke shi. Da zaran wannan ya faɗi zan zazzago in ciro wani.
Ke Rukayya, ki shiga hankalinki. Zan ci mutuncin ki fiye da baki tsammani. Wallahi idan kika sake zuwa kika yi rubutu, kika dambara a bayan motata, sai na yi miki rashin mutuncin da baki taba tsammani ba. Sannan idan kika sake shiga wani al'amarin da ya shafe ni, haka duk wani abu da ya fito daga hannunki, ko alkhairi ne, ba na son sa.
Ƙarya kake Mahmud, wallahi babu abin da ka isa ka yi. Kuma wallahi baka isa ka ci amanar mu ba ka ce ba horo.
Rukayya, me kika yi masa ne?
Ba ruwanki, wannan tsakanina ne da ɗan adam butulu, maci amana, mai kwaɗayi zulumamme. Kar ka kuskura ka mare ni, kana mare na zaka gani. Don ni ba kamar Sumayya nake ba.
Mu zuba ni da ke. Na yi miki alƙawarin tarin nadama. Wallahi sai kin yaba wa aya zaƙinta. Soyayya ce da Sumayya na ce na daina, idan akwai wanda ya sai ya sa ni dole, ya zo ya saka ni in gani.
Dama mu ma ba buƙatan ka muke yi ba sakare.
Ni kike kira da sakare?
Bashi mana, bashi mana ya ƙara so mu ga me zai yi.
Rukayya, a lokuta da dama kina shiga min al'amuran rayuwata kai tsaye, to ina so ki sani ba na so ki daina, idan kuma ba haka ba zan fara nuna miki fushina a fili.
Saboda na miki abin da ke kika kasa yi wa kanki?
Ki daina, ban roƙa ba, ki daina, ba na so.
Wai me kika yi masa ne?
Zuwa ne bayan motarsa na rubuta masa maci amana mayaudari, kuma ya san ba wacce za ta yi masa haka in ba ni ba.
Rukayya, kina lalata min hanyoyin samun Mahmud ya dawo gare ni. Ba na so, ki bari. Idan kuma baki bari ba to ina faɗa miki zan iya rabuwa da ke har abada.
Kina nufin za ki iya rabuwa da ni saboda Mahmud?
Ƙwarai kuwa, kuma ba abin da zai shafe ni ko a jikina. Mahmud ne ba zan iya rayuwa babu shi ba, amma duk wani da kika sani da nake tare da shi idan ya rabu da ni zan iya rayuwa ta kai tsaye. Ki daina, kar ki ƙara shiga mu'amalata da Mahmud. Duk abin da kika mishi ni zaki fesin fa yanzu. Ki bari, bana so.
Ki barta, ai ta zauce akan wannan yaron.
Kyale ta, duk fa wannan abin da nake yi saboda ita nake, saboda ina so in mata abin da ita ta kasa yi wa kanta. Ba zai yiwu a ce ya ci amanan mu ya ci bulus ba.
Ko ta yaya in kana so ka kyautata ma mutum, in baya so, ai sai ka bari.
Abubuwa biyu ne suka shiga tsakanina da aure. Na farko dai ban da budurwa. Na biyu kuma ban shirya ba. Saboda harkar aure a yau harka ce ta kashe kashen kuɗi. Ni kuma ban da kuɗi, ko ban san lokacin da zan same su ba. Amma dai yanzu na samu budurwa. Illa dai kawai dai ban san lokacin da zan samu kuɗin da zan aure ta ba. Wannan fa ba abin dariya ba ne. Gaskiya ta nake faɗi kuma kin sani. To, komai ma ke za ki mun? Kin bani kuɗaɗe, kin saya min mota, sadakin ma da sauran abubuwan da suka rage ke za ki mun? Ina zuwa zan kira ki. Sumayya, me ya kawo ki ɗakina? Kin manta abubuwan da suka faru a baya ne?
Mahmud, abubuwan da ke faruwa yanzu sun fi tayar min da hankali akan abubuwan da suka faru a baya. Komai na ya tsaya cak. Ka taimaka min ka dawo min da rayuwata.
Rayuwa a hannun Allah take, ba a hannun kowa ba. Duk inda kika ga babu ita, to Allah ne ya ɗauke. Babu wani mutum da ya isa ya yi wani abin da Allah bai kaddara ba.
Mahmud, ka taimaka min. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Tun da ka rabu da ni, ba na iya cin abinci, ba na iya bacci. Laila tana da komai, babu abin da ta rasa. Ni kuma ba ni da komai sai kai. Don Allah, kada ka ɗauki abin da nake da shi ka haɗa mata.
Sumayya, na san kin so ni. Na san yadda kika nuna min soyayya da yadda kika jajirce a kaina. Amma ina son ki san da cewa duk abin da kika bai faru ba to kaddara ne. Ni ma na san na so ki. Amma yanzu na fahimci inda kaddara ta take. Ke ma ina fatan ki fahimci inda taki kaddara take. Kuma ina miki addu'a Allah ya baki wanda ya fi ni.
Mahmud, don Allah ka tausaya mu. Wallahi wani abu zai iya samuna.
Ko da wani abu ya faru, ban da laifi tun na riga na sanar da ke.
Wace ce Laila?
Laila kuma?
Na fahimci yanzu ba kwa tare da wannan yarinyar da ka gaya min cewa ka yi wa alƙawari, saboda haka ba za mu yi aure ba. Yanzu kana tare ne da wata Laila. Na daɗe a bakin ƙofa ina jin duk abin da kuke faɗa.
Au, laɓe kike min a bakin ƙofa kina jin abin da nake faɗa?
Ba laɓe nake fa, asirinka ne Allah ya tona yau.
Me kike nufi?
Kar ka ce min baka fahimci abin da nake nufi ba. Ina nufin kai mayaudari ne. Mahmud, ka gaya min cewa wannan yarinya ita ta shiga tsakanina da kai. Yanzu ka rabu da ita, ka fara bin wata, ni kuma ina nan ina zaman jiran gawan shanu.
Idan dai da gaske ne, kin daɗe kina jin maganganun da muka yi, kin ji na ce mata duk abin da zai faru kaddara ne. Ke ma abin da zan gaya miki kenan. Duk abin da muke ƙoƙarin yi da ƙarshe kaddara ce za ta yi tasiri.
Mama, akwai matsala.
Matsalar me?
Mahmud ya sake wata budurwa.
A ina?
Ni ma ban sani ba, amma na ji suna magana da yarinyar nan da muka je gidansu.
Nan gidan ta zo?
Ba wannan ne abin damuwa ba, yanzu ni ce abin damuwa. Don waccan ya riga ya rabu da ita, yanzu wadda zai je ya sake, ni kuma ina nan a zaune.
Ki kwantar da hankalinki. Ni na kawo ki nan gidan. Kuma Mahmud bai isa ya aikata wani abu da ba tare da sani na ba. Ke kanki kin san gwagwarmayar da nake yi a kanki.
Na san da wannan, shi yasa na gaya miki matsalar tun yanzu.
Wannan ai ƙaramin matsala ne.
Sumayya. Sumayya. Sumayya, lafiya?
Umma, mutuwa zan yi.
Mutuwa? Ba za ki mutu ba, Sumayya. Ki haƙuri, komai mai wucewa ne.
Komai mai wucewa ne, kuma da ni zai wuce. Amma nan da wasu 'yan lokuta rayuwata za ta zo ƙarshe.
Ki daina faɗin haka, Sumayya. Ni ma na taɓa jin abin da kika ji a lokacin da na rasa saurayin da nake so a baya, kamar yadda na baki labari. Amma ina ga abu mafi sauƙi shine idan ka shiga cikin damuwa ko tsanani, ka yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu komai ma zai wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai zai zo da sauƙi da izinin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina, labarina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, matsala ta soyayya ban shirya ba, dama da hali ban somo ba, wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, labari, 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 kar a ga laifina ni soyayya ce, soyayya wata.
Okay, wow, nice. Sai mu shiga kenan. Na san ka sanar da su maganin zuwa mu ko?
Sosai mako.
Okay, to akwai kaya da nake so da Allah za a ɗauka mu. Akwai yara ƙofar gidan, ka san su, ka kira su mana.
A haba da Allah, kayan sun fi ƙarfin ɗauka ta ne?
Ba su fa, amma dai ba kai kamata ka ɗauka ba.
To shi Come on, zo.
Ka kira su su shiga mana da kayan. Kaya za ku shiga mana da su cikin gida. So thank you.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Sannun ku da zuwa.
Shiga ciki.
Mama, ga su Laila.
Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa, ku shiga daga ciki. Ku shiga daga ciki. Ah, sannunku. Yara, na gode muku ko? Yawa, a'a, lale lale.
Ina gajiya. Sannu. Mahmud ya yi min bayanin irin abin arzikin da kuke masa. Allah ya saka da alkhairi.
Amma na ga ai ba abun godiya ba ne tunda ni da Mahmud dai Allah ne ya haɗa jininmu, kuma ni ma yana taimaka mu.
Wannan ba zai hana a yaba abin kirkin da kike yi ba. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah kuma ya sa a fi haka.
Mama, wacce ita ce Salma.
Na'am.
Sannan kuma ita ce babbar abokiyar shawararta.
To, da ita ne ake harhaɗa abin arzikin kenan.
A'a mama, ni ma ina ɗaya daga cikin wayanda ake shirya ma alkhairi.
Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Allah ya muku buɗi na alkhairi, ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira.
Ni ma mamana ta ce na miƙa mata saƙon gaisuwanta a gare ki kafin ranar da Allah zai haɗa ku.
Ina ansawa. Allah ya saka da alkhairi.
Gashi aka ba da saƙo aka ce a kawo miki guda ɗaya na mama, ɗaya kuma tsarabar Laila ne.
To, ikon Allah. Banda wannan wahalan da ake yi da Mahmud, kuma yanzu har da ni ma a ciki? To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya buɗe na alkhairi, na gode.
Amin amin. Amma ai na ga yanzu an riga da an zama ɗaya, so ba wani buƙatar wani ya saka wa wani kenan yanzu.
Shikenan. Bara na je na kawo muku abinci. Na gode.
Wow. Gaskiya kuma mamanmu na da kirki. Kaga ka more da uwa, ni kuma na more da surika kenan.
Kamar yadda na more da mata ba, ke kuma kika more da ƙawa.
Allah ko? Mm.
Ga abincin nan, ki shiga musu da shi daga ciki.
Ki shiga musu da kanki mana, ai ba guri na suka zo ba.
Me kika ce?
Ai na san kin ji.
Ba matsala.
Na fahimci ke ce Lela.
Eh, ni ce Lela. Ya kike?
Rabu da yanda nake. Allah sa kin san irin badakalar da kika shigo ciki ko?
Badakala? Wani badakala kuma?
Murja, wannan wani irin rashin hankali ne?
Ya zan yi in yi hankali bayan kowa ya kasa yi? Mama ta yi amai ta lashe, kai kuma kullum da irin ƙaryar da kake shigo min da ita.
Wannan wani irin jahilci kike yi da daƙiƙanci?
Jahilci, daƙiƙanci, ita kuma waccan da ka yaudara ka rabu da ita. Ban san da wani irin baƙaƙen kalmomi kai amfani da su a kanta ba.
Kinga. Wai akan me kike wa'innan maganganu ne?
Ina magana ne akan yaudara da zalunci irin na Mahmud. Ina zaune a cikin gidan nan ne akan za mu yi aure ni da shi.
Ƙarya kike yi.
Abin har ya kai lalacewar haka?
Ai dama a lalace ki. Ni na kawo ki gidan nan domin yaron nan ya aure ki. Kuma bai san ki. Yanzu haka babu wani zaɓi illa in ƙyale shi ya auri wacce yake so ya aura.
Ok. A yoyo komai har ya canza kenan saboda abin duniya. Ba matsala.
Tun da yarinyar nan ta zo, na karance ta, na fahimci cewa ba mace ce mai tarbiyya ba, ba za ta iya zama a matsayin matar aure ba. Kalli da Allah da ta tsaya a gaban ki take gaya miki baƙaƙen maganganu wanda ba su da tushe kuma bari makama.
Kar ka damu. Ai ni na kawo ta kuma ni zan maida ta gidansu. Da Allah ki kwantar da hankalinki. Tana wa kanta yaƙi ne, kar ki damu. Kar ki ɗauki maganar ta matsayin wani abin damuwa, kin gane ai.
Lafiya?
Ya zai zama lafiya bayan kin kai ni gidan mai idon cin naira kin aji?
Ke ba ki fa da hankali, wa ke kira mai idan cin naira?
Ya kowa yake tambaya ta hankali, shikenan in mutum yayi ba daidai ba a zuba mai ido shine hankali, ko kuma in an zalunci mutum ya shiru shine hankali?
Waye miki ba daidai ba, ki faɗa min.
Da farko ke kika cuce ni da kika amince da wannan tsarin kika tura ni gidan mama na zauna.
Ke fa ba ki da hankali, wato in ranki ɓaci kowace magana zaki faɗa mutane, zaki ce ni na cuce ki, ki faɗa min me ya faru.
Mahmud ya canja wata budurwa 'yar gidan masu hali. Ya kawo ta har gida, ta zo da mama da abin duniya. Na fito har gaban su na nuna matsayina da abin da yake zaunar da ni a gidan. Amma mama ba kunya ba tsoron Allah ta ƙaryata ni saboda an zo mata gida da jakunkuna da kaya a ciki.
Wannan shine matsalar ki?
Shine mana, mutane yanzu suna fifita abin duniya fiye da alƙawarin da suka ɗauka.
To kin dai wannan matsalar ki ce, ki yi haƙuri.
Me yasa ba zai yiwu bayan ita yake so ba ni?
Saboda wancan sirrin da na faɗa miki, wallahi Muhammad ba shi da wata matar da zai aura sai ki.
To ki gaya min sirrin na ji mana.
Ki yi haƙuri, idan lokacin yayi zaki sani. Kin ji na rantse wallahi ke ce matan Muhammad. Ki sa ranki a inuwa.
Gobe zan je in karɓi miliyan 5. Ka tanadi kuɗin sayan album.
To, ka binciko inda ake aikin ne?
Eh, wannan gayan da muke magana da shi, shi zan sake zuwa in sake magana da shi. Amma bana son in je in masa magana har sai kuɗin sun sauka, saboda kai ɗauka cewa magana iska ce.
Haka ne. Allah sauko da su lafiya.
Amin.
Da fatan dai duk kuna sauraro na kuma kuna fahimtar abin da nake gaya muku. Ke? To daga yau kar ki ƙara zuwa ajina idan baki shirya wa sauraron lacca ba.
Sorry sir.
Ba magana sorry ba tukuna. Na so ki fahimci abin da nake gaya miki.
Na fahimta.
Idan kin fahimta, maganar me nake yi kafin na tsaya in tambaye ki? Get out! Kun ga abin da muke gaya muku kullum ko? Ya kamata mutum ya tsaya ya yi abin da ya kawo shi. Kullum muna gaya muku lokaci baya jira. Ba zai jira ku ba, wucewa yake.
Kana ji? Jiya ne nake kallon wani fim. Matar wani mutum ce ta yi rafkanuwa cikin abin da ya shafi addini. Sai mijin yake ce mata, wance, gaskiya gobe na je kasuwa zan siyo miki ahalari. Ka san me ta ce mishi? Wai, a'a, gaskiya ni ban iya biyan ahalari ba, gara ka ba asarar kuɗi. Sa kayan miya.
Kai! Allah. Frown if you love me. Then smile if you don't.
Soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance. Wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace. Wannan labarin soyayya ne. Labarina, labarina.
Kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.